'Yan Tijjaniya, musamman shehinai cikin 'yan Tijjaniya, muna kira don Allah su ba da gudunmawa wajen samun zaman lafiyan Najeriya. Wani zai mamakin wannan magana ƙwarai da gaske, musamman irin Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ƙara masa lafiya, da makamantansu daga cikin shehinai. Muna kira da babban murya don Allah su yi ƙoƙari su ba da gudunmawa wajen samun zaman lafiyar Najeriya. Dalili na akan haka shine, ko kun san mutanen da suke harkar kidnapping nan da banditry, kusan 90 daga cikinsu mutanen Shehu ne? Wallahi ku je ku yi bincike, ku je ku yi bincike, za ku sha mamaki. Bindigan su ma za ku ga an kafa hoton Shehu a jiki, mashin da suke hawa za ku ga hoton Shehu, wato suna girmama Shehu. To ashe in aka samu hikiman da yasa na yi wannan kiran shine, in aka samu shehinan ɗariƙa suna kiransu da musu wa'azi su ji tsoron Allah, za su fi jin maganan su sama da maganan wanda ba su ba. Wannan ita ce dalili na na wannan kiran. Amma abun mamaki, mafi yawan yan ɗariƙu, ni dai wallahi a ɗan ɗariƙan da na sani suke kira da jan hankali ga irin waɗannan 'yan ta'adda su ji tsoron Allah su tuba su dawo, wallahi ba za su kai 'yan yatsu ba. Wallahi ba su kai 'yan yatsu ba a sani ni da na yi. Yanzu da ƙasar nan za a tashi kwai da ƙwarƙwata, waɗannan 'yan uwa 'yan Tijjaniya da ƙananan malaman da manyan malaman duka su hau wa'azi haikan kai, in ya kama masu shiga hajjeji su je su musu wa'azi, su isar musu saƙon Shehu. Shehu Inyasi bai taɓa cewa a zubar da jini ba. Su nuna cewa Shehu Inyasi bai taɓa yin kidnapping ba. Eh, Shehu Ahmadu Tijjani bai taɓa yin kidnapping ba. Shehu Ahmadu Tijjani bai taɓa cewa a kashe mutane ba. Ina kyautata zaton da yawa wallahi za a samu nasara a tattare da su. Mutane da yawa sun ɗauka sai sojoji ne, sai gwamnati ne su kawo ƙarshen ta'addanci. Ba haka ba ne. So yanzu in dai har kamar mu misali, mu dai kaga babu hoton Shehu a tattare da ni, ko babu abun nan, babu identification nashi da ire-ire na, in za a samu mutum kamar irin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da ya shahara a ma'ana sunna, bayan sunna kuma ɗan izala, ɗan izalan ma an san yayi gwagwarmaya wajen me, yayi gwagwarmaya wajen muƙabala. Duk Najeriya ni dai ban san wani mutum irinsa wajen gwagwarmaya da muƙabala akan aƙidu ba. Amma in har zai je da saƙon Allah wajen irin waɗannan mutane su fahimce shi, har a iya samun su yi haƙuri suna sake wasu mutane ba tare da an biya kuɗin fansa ba, duniya tana ganin abun ya faru. To ya kuke gani yau da Shehu Ɗahiru Bauchi zai miƙe ya kira ya ce duka waɗannan mutanen ku ji tsoron Allah, ya karanto musu diwani, ya ce musu daga farko zuwa ƙarshe duk littattafai, daga ishiriniya zuwa diwani zuwa kaza zuwa kaza, a karanto musu fi riyadit tafsir, tafsiri na Shehu Inyasi, tafsir na Shehu Inyasi kenan, ita ce tilo fi riyadit tafsir. Ya karanto daga bango zuwa bango, ya ce ku ji tsoron Allah, babu inda Shehu ya ce a je a yi kidnapping, babu inda Shehu ya ce a je a kashe mutum. Ya kuke gani, ba za mu samu ragowar ta'addanci ba? So saboda haka wannan ita ce saƙona, ba yawa ba zafi, kuma wallahi da farin zuciya na yi ta. Saboda ni yanzu haka akwai waɗanda na sani ɗan ɗariƙan ne da nace muku bai wuce cikin hannu ba, wanda wallahi na san suna kan wannan fahimtar kuma suna iya ƙoƙarin su, amma wallahi nadir ne, su kaɗan ne sosai. Da za a samu manyan su shiga, ƙananan su shiga, wallahi da mun samu sauƙin wannan abu. Tunda su ya tabbata masoya Shehu ne, har maulidi sun yi, ba ku sani ba. Ku duba yanar gizo za ku gani sun fito da bindigoginsu sun tattaru sun yi maulidi. To kun ga ashe ya kamata a musu wa'azi, a karanto musu saƙon Shehu. Wannan ita ce bayanai na. Allah ta'ala ya zaro mana da ƙasar mu lafiya, Allah ya amintar da mu. Na'am, me tambayar?